Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokiyar rayuwa kashi na 19. Da mutanen gidan suka taso, madadin su shiga tsakani su ba mai gaskiya gaskiyarsa, sai dai suka goya mata baya. Wasu suka ɗauki gaba da ni, ciki har da ƙanwarsa da nake shiri da ita. Tun daga ranar ba a sake bani abinci ba, sai idan na yi surfe. Dan abin da na samu sai na sayi abinci da shi. Bayan surfe sai na riƙa haɗawa da wanki don na samu kuɗi masu ɗan auki. Wahala sai ta tare ta yi min yawa, har wasu ƙuraje suka fara fito min, kamar na sauyin ruwa, kamar na wahala. Idan na samu matsala kaɗan da mutanen garin, sai su mun gori akan kuɗin surfe na ko wanki ko aika ko kuma wani abin na daban. Sai a yi ta mun gori, wasu su zage ni ni da iyayena da ban san ina suke ba, wasu su ce min zuciyar kafirai ce a kirjina, wasu su ce min tsintacciyar mage. Gashi idan ina son abu sai dai na fita na yi da kaina, babu mai bari na aiki ɗanta. Idan na fita mutane su yi ta kallo na. Ana saura wata 3 ya dawo, wata rana ya kira waya, sai aka kawo min. Na karɓa ina murna. Ina kai masa gaisuwa sai ya rufe ni da faɗa. Wai an faɗa masa na yi faɗa da mahaifiyarsa, na ci mata mutunci, kuma ina fita yawon gantala a cikin unguwa, shi ba zai ɗauki wannan ba. Ba zan iya ɗaukar wannan rashin kunya da rashin tarbiyyar kafiran Legas ɗin ba. Yadda kike tubabbiya, dole ki ɗauki halinmu da al'adarmu. Wannan kiristancin da baƙin hali ki ajiye shi a gefe. Ba ni da kamar mahaifiyata. Baka saurara ka ji ɓangare na ba. Yadda kake da addini Khalifa, bai kamata ka yanke hukunci ba tare da ka ji ɓangare na ba. Ba na son jin ɓangaren naki, mara kunya. Rashin tarbiyya ce ni ma za ki nuna min? Da an yi magana ki ce baki da kowa sai ni, baki da kowa? Amma ba kya ƙoƙarin riƙe mahaifiyata? An faɗa min kuma gaba kike da kowa a gidan. Ki gyara halinki kamun na da Aisha. Ban iya cewa komai ba, na fashe da kuka, domin shi ba zai saurare ni ba, ‘yan uwansa kuma ba za su faɗa masa gaskiya ba. Madadin ya rarrashe ni sai ya kashe wayarsa. Na miƙa ƙanwarsa wayar ina kuka. Baki san daɗin ‘yan uwa ba, saboda baki tashi da kowa ba, kuma baki samu zuciyar ƙwarai ba. Shi yasa kike son idan ya ɗaya ya ɓata da kowa saboda ga ki ‘yar gwal ko? Ba rama kalma ɗaya daga maganar ta ba, domin a lokacin ban iya mai da martani ba. Kallanta kawai ne har ta fita. Haka na ci gaba da rayuwa ta baƙin ciki a gidan. Suka haɗe min kai, bana jin daɗin zama da kowa. Idan suna surfe su yi min habaici, don bana fahimta habaicinsa har abin ya fara damuna. Ina ƙofar ɗakina ina wanki, mahaifiyarsa na madafa tana girki. Shinkafa da miya take dafawa, sai gashi ya shigo ɗauke da kaya. Ya yi burum-burum, gashi duk ya tarar masa a kai. Ya yi jiki sosai, sai dai kuma ya yi duhu a lokacin. Da gudu na je na rungume shi ina murna. A take mahaifiyarsa ta daka min tsawa. Ke mu ba ma son wannan rashin kunya da rashin tarbiyyar ta mutanen Legas. Kar ki ɓata mana tarbiyyar gida. Na sake shi ina murmushin ƙarfin hali, domin idan na ce ban ji zafin magana ta ba na yi ƙarya. Ta taso da sauri ta karɓe kayan da ya zo da su ta kai ɗakinta. Ƙanwarsa ta kai masa ruwa ya wanka. Ya shiga ɗakin mahaifiyarsa ya canza kaya, ya gaisa da mahaifinsa da yake kamar fanko a gidan. Sannan ya shiga ɗakina. Yana ganin haka na tattara wankin na aji na bi bayansa, wai ni mai miji. Abin da ban sani ba, ashe shigarsa ɗakin ta shirya masa ƙarya da gaskiyar abin da ban yi ba. Sai gani ne yana ta haɗe min fuska. Sannu da zuwa, tun da ka tafi kowa ya babu Khalifa. Tafiya ta aita miki rana, domin gashi nan kin samu sana'a kina yi. Kin fallasa ni a gari, kowa ya san bana ciyar da ke. Ni fa ko ƙawa bani da ita a garin nan, balle na faɗi sirrina. Ban taɓa faɗa wa kowa baka ciyar da ni ba. Ban taɓa ba Khalifa. Wannan wankin da kike yi ai da shi da faɗar duk ɗaya ne. Ina yi ne saboda na samu abin da zan ci. Matsalar auren yare kenan, ba ku da tarbiyya, ba ku da rufin asiri, ga rashin yarda da ƙaddara. Na nuna kaina ina kallon sa, zuciya tana raya min kamar ba Khalifan da na sani ba ne. Khalifa ne kake faɗa waɗannan maganganun? Ka canza min. Yanzu duk ka manta irin sadaukarwar da nai? Ka yi tafiya shekara 1 da wata 3, amma daga dawowarka sai ka rufe da faɗa. Kana ta bani rashin gaskiya? Oke, mahaifiyata zan ba rashin gaskiya? Ke kuma in baki gaskiya kenan? Da kike zancen sadaukarwa, sadaukarwa me kika min? Ai ni ne miki sadaukarwa da na ɗauko ki na kawo ki cikin ƴan uwana, na musulunta da ke. Ba da haka ba ai da yanzu ko mutuwa kika yi wuta zaki tafi. Kallon shi kawai ne na sauke kaina a ƙasa ina kuka. Dama idan ba kukan ba to me zan yi? Tun da kin zaɓi haka, ki ta zaman wanki wa jama'a tufafi, sai ki ciye da kanki.
Ya faɗa, ashe kuma zai iya. Sai gashi babu abin da ya sauya bayan dawowarsa. Sai ya zama kamar yana ƙyamata saboda ƙurajen da ke jikina na sauyin ruwa da kuma wahala. Mu'amala aure ma dan dai kawai ta zame masa kamar dole ne, da ko kallo na ba zai ba. Idan yana son abinci mai kyau zai fita waje ya siya, ya ci, ko ya siyo wa mahaifiyarsa ta girka masa. Wata rana na keɓe kaina a ɗaki ni kaɗai ina ta kuka da nadama da somin taɓa ce a lokacin. Emily ta miƙe tsaye hawaye shar a fuskarta ta nufi ɗaya kujerar da ke ofis ɗin. Ta zauna jiki ba ƙwari. Ta kalli Aliyu da ke kallonta cike da tausayi mara misaltuwa. Ta ce akwai matuƙar zafi. Akwai ɓacin rai a auren mutumin da baka so. Akwai ɗaci a auren mutumin da aka tilasta maka aurensa. Akwai tsananin baƙin ciki da nadama a auren mutumin da baya son ka, baka son shi. Yawancin irin waɗannan aurarrakin sakamakon su nadama ne da dana sani, wanda kan iya haddasa ciwon zuciya da kan iya sila ajalin mai shi. Amma ina makoma auren da aka gina akan soyayya? Me ya tukuicin kyakkyawar alaƙa da ƙaunar da aka gina aure da ita? Shi menene ribarta? Soyayya ruwan zuma, haka nake jin sunanta a bakinsu, haka nake kallonta, hakan yasa na shiga ɗakinta. Da fara ta min marhaban tare da yi min shimfiɗa mai laushi, sai da na miƙa dukkanin ƙarfina na kwanta a ciki sai ta shammace ni. Ban sani ba ashe kan ƙaya da ƙusoshi ta soyayya ta min shimfiɗa. Ta yi min matashin kai a saman narkeken garwashin wuta. Daga lokacin sai na soma kiranta da ɗaya sunanta, wato soyayya ruwan guba, ruwan da ya fi kowane ruwa haɗari a duniya. Ruwan da kan iya aika mai yin ta lahira nan take, ruwan da wanda ya ɗanɗana ta zai gwammace mutuwa da rayuwa. Na yi zaton idan na samu matsala da Khalifa, mutanen garin ko na gidan za su riƙe ni kamar ‘yarsu ko ‘yar uwa, domin sun san ba ni da kowa. Ban sani ba ashe ni shashasha ce. Idan na samu matsala da Khalifa har ta kai ga duka, wallahi babu mai raba mu. Sai mazan garin idan suna cikin gidan. Da ta yi masa daɗi sai ta kai ko numfashi ne da ƙarfi sai ya rufe ni da duka. Idan na yi magana ya ce wai na kai ƙararsa duk inda zan iya. Ko ya ce na faɗa duk wanda nake ganin zai zame min gata. Wai takamarsa a lokacin bani da kowa kuma bani da gurin zuwa. Dan kamin ya dawo ake ginin, zuwansa ƙarasawa kawai yayi. Aka yi fenti aka saka wuta. Sati ɗaya da gyara na ga ana ta hada hadar biki a gidan. Ashe wai aure Khalifa zai ƙara. Bai faɗa min ba sai ranar da aka ɗaura masa aure. Yana zaune a ɗakina na ga an shigo da katifa sabuwa ya siyo min. Na karɓa na godiya, na shimfiɗa zanin gado. Sai ya jeho min turmin atamfa guda ɗaya. A nan na san Hausawa suna da wata al'ada, wai idan namiji zai ƙara aure, yana yau matarsa ta gida kayan faɗar kishiya. Na karɓa atamfan na masa godiya. Sai ya ce an ɗaura aure na yau. Wannan atamfar faɗa kishiya ce. Kuma ga katifa nan na siyo miki. Al'adar garin nan ko kuma mu arewa, idan aka yi aure ana kawo yarinya da komai. Ke kuma na ga ba wasu kaya kike da su ba, don haka ki zauna a nan tare da su inna. An jima za a kawo amarya sabon gidan da na gina. Ba na son tashin hankali, ku zauna lafiya. Ki bi ta sau da ƙafa. Kin ga dai baki da kowa a garin nan, ita kuma 'yar gari ce. Yana daga zaunen ɗaga kai na kalle shi. Ba za ki ce komai ba? Ban ce masa komai ba bayan kallonsa da nake har ya gaji ya kaɗa kai ya fice. A lokacin na sako daga kan katifa, na ji ba zan iya kwanciya a kanta ba. Na fara yi wa kaina waɗansu tambayoyin da bani da amsa su. To wai ni mene wa iyayena suka jefa da ni? Me yasa na guje wa matar da ta riƙe ni kamar ‘yarta? A wani dalili na tsallake shawararta da dokokinta, ne sadaukarwa ga wanda bai san darajata ba? Na zaɓi iyalin da ba su san ƙimata ba. Na kwanta a gurin ina wani irin kuka mai ƙarfi, yana jin kamar zuciyata za ta fashe. Ban san a addinin Musulunci idan namiji ya yi aure yana sati a gurin amaryarsa ba idan budurwa ce, idan kuma bazawara ce yana kwana 3. Don haka da aka kwana biyu ban ga mijina ya shigo ɗakina ba, sai na samu wata maƙociyarmu da nake sayan kayan girki a gurinta, wato Malika. Ita ma dai yarinya ce, sai dai ba ƙaramar kamar ni ba, domin tana da yara har 3. Na faɗa mata cewa ina son ta raka ni gurin mai gari saboda ina son na kai ƙarar Khalifa. Ita kan bata yarda ta je ba, gudun wai kar a ce ita ta zuga ni. Amma ta kwatanta min gidan, kuma ta ɗora ni akan tsarin yadda zan yi magana da shi idan na tafi. Ina fita gidanta ban zame ko ina ba sai ƙofar gidan mai gari. Na aika aka sallamo min shi, sai iyalinsa suka ce na shigo ciki. Na shiga ne musu sallama suka amsa, muka gaisa na gabatar musu da kaina. Sai ɗaya ta ce, "Oke, ke ce wadda aka ce an musuluntar ko?" Eh, na amsa ina mai da kaina ƙasa. Ba jimawa mai gari ya fito muka gaisa, Na gabatar masa da ƙorafi na cewar Khalifa ya aje na a ɗaki ɗaya, ita kuma matarsa ya kai ta gidansa, kuma ya saya mata abinci mai kyau, ni kuma ya daina bani. Gashi kuma kusan kwana 2 bai shigo ɗakina ba. Ko da ya shigo gaishe da iyayensa babu ruwansa da ɗakina, ga kuma duka da yake yawan yi min. A take mai gari ya aika aka kira shi tare da iyayensa. Na zayyana abin da na faɗa da farko. Sai ya tambayi ba'asi. Khalifa ya ce ƙarya nake, yana bani abinci, kuma baya shigowa ɓangare na ne saboda ai kwana 7 ake idan aka auri budurwa. Ban san mace na zuwa da abinci ba idan aka aure ta sai rana. Ya ce da abincinta ta zo da komai nata. Kuma wai bana masa biyayya, abu kaɗan zan fara cewa ba shi da adalci, ina masa ihu. Iyayensa ma suka goya masa baya, mai gari ya rufe ni da faɗa. Ke, mu fa irin tarbiyyar da kuke a can ta arna ba ita muke a nan ba. Tunda har kin yi aure kuma kin musulunta, ya kamata ki watsar da wannan ɗabi'ar. Mahaifiyarsa ta ce, ai matsalar auren tun farko bata san musulunci ba, ko kuma bata tashi a cikinsa ba. Su fa tarbiyyarsu da auratayyarsu daban take. Musuluncin ma ai suna ne kawai a baki. Mai gari ya faɗi nasa, iyayensa da shi kansa suka faɗi nasu. Na rasa ya zan yi, sai kuka nake ina ba shi haƙuri. Da muka dawo gida sai ya fara duka na, irin dukan da bai taɓa min ba. Dukan da zaka rantse ɗansa na kashe ko na aikata wani criminal abu. Yana ba shi haƙuri yana duka. Wai abin nawa ya wuce ina faɗa maƙota yana bari na da yunwa. Hatta kai na ɗauki ƙararsa na kai gurin mai gari a nemi tozarta shi. Duka ya mun ba na wasa ba. Yana duka na yana mun gorin wai daga ya taimaka ya tsamo ni daga wuta, yanzu idan na mutu wuta zan tafi. Iyayenki ma suna can cikin azaba saboda sun yi shirka da Allah. Kuma Allah kaɗai ya san ta hanyar da aka same ki. Shi yasa kike butulu. Matan ma da ta riƙe ki ai guduwa kika kika batta. Ni kuma na ɗauko ki na musuluntar da ke na aure ki, amma kina mun butulci. Idan ba ni ba wani namijin ne zai auri arniya? Kuma ba a kawo ta da komai ba, mara asali ma irin ki. A lokacin ne kalamansa suka fi min zafi da ɗaci fiye da dukkanin sanda yake min. Na ji kamar a ce ina da ikon da zan zare numfashi daga jikina na manta da kowa da komai. A daren na sha kuka, washe gari na ɗora. Haka na kwashe kwana 3 bana iya komai sai kuka. Abin da ban sani ba bai sani ba shine, ashe lokacin da ya doke ni ina ɗauke da cikin ɗansa. Shi bai sani ba saboda ba ni ce a gabansa ba. Ni kuma tunani da tashin hankalin da nake ciki bai bar ni na ankara ba. Ɗaukewar da al'ada ta yi min na tsawon wata 4 ban gane ba saboda hankalina ba nan yake ba. Gashi kuma cikin fari ne, ban san komai akan ciki ko haihuwa ba. Domin a gidan marayun da muke zaune, banda karatu da sana'a, ba mai da hankali gurin koyon komai ba, ko kuma sanin wani abu wai shi ciki da haihuwa. Sai da ciki ya kai wata 5 sannan na gane cewar ina da ciki. Shi ma Malika ce ta faɗa min. Wata nawa ne Aisha? Ni ban sani ba. Ni na ɗauka ma ko yunwa da nake fama da shi ne ya janyo ciki na ya girma. Ta yi dariya. Kai Aisha kina da wauta. Ga abu har ya fito? Yaushe rabon ki ga al'adarki? Na tsaya tunani, ni kan ma bana iya tunawa. Ta bani shawarwarin yadda zan yi, kuma ta faɗa min na tafi asibiti. Na dawo gida ina ta murna, da daddare Khalifa ya shigo na sanan mai, sai ya ce min ai ya sani. Shi mahaukaci ne da ba zai gane ba? Na yi mamakin ya gane amma bai taɓa min maganar ba, kuma bai nuna min komai ba. Da na masa magana zuwa asibiti sai ya ce shi ba shi da kuɗi, in bari sai gaba idan ya samu kuɗi. Me zan yi a lokacin idan ba haƙuri ba? Na san ba don ba shi da kuɗin ba ne, domin yana cikin shirye-shiryen buɗe shago a kusa da gidan ne. Idan ko ba shi da kuɗi ai ba zai buɗe ba. Na ce dai baya son kashewa kuɗin. Sai na ba zuciya ta haƙuri na saka masa ido. Na ji daɗin samun cikin domin ya ɗauke min damuwa sosai. Ban sani ba ko don saboda ina son yara ne, ko kuma dai saboda ina da ƙuruciya ne. Wataƙila kuma saboda ina jin cewa zan sami iyali ne. Ma'ana dai zan samu ɗan uwa na jini daga gare ni. Kusan sai ya ɗauke min rabin damuwata da tunanin da nake yi. Idan na ji motsinsa sai farin ciki ya baibaye ni. Ina cikin wata na 6 ne da cikin, na ji ‘yan uwansa suna shela amaryarsa Hindu tana da ciki. Shi kansa na lura da farin cikin da yake ciki. Amma a nawa shi da ‘yan uwansa ba su nuna min jin daɗinsu ba, kamar wadda za ta haihu ba da igiya aure ba. Ashe wai kallo suke wata rana zan iya komawa kafira saboda iyayena da asalina ba musulmai ba ne tun farko, kuma zan iya komawa da yarana. Kusan a lokacin zamana a gidan da kuma aurena kamar ya zame wa Khalifa dole ne. Wallahi akwai zafi, akwai ciwo, ka ga mijinka yana zumuɗin zuwan wasu yara, amma ban da naka. Bayan wankin da nake na sayarwa da ya ɗauke min, Sakamakon abincin da mahaifiyarsa ta dawo tana bani a kullum. Babu wani abu da Khalifa yake min. Ko ɗan siya min abin kwaɗayi ma babu ruwansa. Ai shi ma kwaɗayin mace mai ciki guri yake samu, domin ba kasafai nake jinsa ba. Idan ma na ji, sai dai na yi haƙuri ko kuma in tafi maƙota gurin Malika idan tana da shi ta bani. Amaryarsa ita take girkinta a ranar girkinta, ni kuma aka fake da cewar wai ban iya girki ba, sai idan mahaifiyarsa ta girka ta bani. Da ciki na shiga wata na 7, sai na fara rashin lafiya da amai, domin ban yi laulayi a farkon cikin ba. Da na masa maganar tafiya asibiti sai ya ce wai na bari sai wani satin. Haka kuwa na haƙura na zuba sarauta Allah ido. Wata ranar Juma'a gidan babu kowa, sun tafi bikin 'yan uwa. Mazan wasu sun fita, wasu kuma sun tafi masallaci. Yana zaune cikin ɗaki bayan sallar la'asar. Ɗaya daga cikin matan gidan da bana magana da ita saboda yadda suka haɗe min kai. Sai ga ta a ɗakina da sallamata. Na amsa ina kallonta. Sai ta duka ta ce, Aisha, na zauna na yi nazarin abin da ake ta miki a gidan nan. An zalunce ki. Ki yi haƙuri ki yafe min. Ban gane ba sai da kika samu cikin nan. Kalle yadda ake farin ciki da cikin Hindu, amma ke kamar kin kumso cikin shege. Kuma Hindu tana zuwa asibiti, amma ke ba kya zuwa. Ta kwance gefen zaninta ta zaro kuɗi 'yan 200 da naira 100 ta miƙo min. Ungo wannan 3,000 ne. Ki shirya ki tafi asibiti a duba lafiyarki da abin da yake cikinki. Na sa hannu biyu na karɓa na mata godiya, sai ta gargaɗe ni akan kar na faɗa wa kowa. Ta miƙo min takarda da lambar waya a rubuce. Ga lambar wayata. Idan kina son magana da ni ki tafi wani gurin ko maƙota sai ki kira ni ki tambaya. Kin ga ba zai yiwu mai magana da juna ba idan inna na nan. Sai mijinki da ita kanta inna da sauran jama'a su ce na yi munafurci. Amma idan kika fita maƙota sai ki ari waya ki kira ni mai magana. Sai dai kar ki bari a gane da ni kike waya. To na gode. Ba komai, Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Ta fita ni kuma na ɓoye kuɗin. Washe gari ban ma faɗa masa zan tafi asibiti ba saboda gudun kar ya hana ni ko ya ce na bari sai lokaci kaza. Dan ina jin rashin lafiya a lokacin. Sai na shirya na fita ba tare da na faɗa kowa inda zan je ba. A tunaninsa na shiga maƙota ne, kuma tabbas na shiga, amma gidan Malika. Na tambaye ta wani asibiti ne mai ɗan sauƙin kuɗi don 3,000 ne da ni ina son na je. Sai ta faɗa min, na kama hanya na tara a caɓa na tafi. Duk abubuwan da ake buƙata na yi, da na shiga ganin likita sai ta yi ta faɗa, wai me yasa ban zo awo da wuri ba, gani yarinya kuma haihuwar fari. Ai yanzu an daina wannan ɗabi'ar ta ƙauye. Sai na faɗa mata mijina ne bai aminta ba, yanzu ma ba da saninsa na zo ba. Ta auna ni bayan na faɗa mata abin da nake ji, ta ce na je na yi hoto a yau ɗin nan na kawo mata. Na je na yi hoton inda aka faɗa min, na biya 1,200 a lokacin. Na dawo Allah ya sa na same ta. Da ta duba sai ta faɗa min abin da ke ciki na jirkicewa yake. Madadin kan yaro ya jiyo ta gurin marata sai ya zama na ƙafafuwansa ne a nan. Hakan yana da wata matsala ne? Na tambaya don ban san kan abin ba. Sosai kuwa, mace za ta iya mutuwa ko ta kasa haihuwa, sai an fasa ta, ko kuma ta samu matsala ko ɗanta ya samu matsala. Za a iya rasa ta ko a rasa ɗan. Gashi kuma baki da jini sosai, baki da ruwan jiki da yawa, ba kya cin abinci mai kyau. A take hankali na ya tashi, zancen abinci mai kyau ma bata taso ba, domin abincin ma bana iya ci na ƙoshi, balle wani mai kyau ko mai gina jiki. Za mu ɗora ki akan magani, kuma ki je ki shirya ki dawo gobe. Akwai abin da za mu fara miki da zai jiyo da kan yaronki, kamin ki cika wata 9. Dan yanzu cikinki yana da wata 7 da kwana 18. Na mata godiya na fito jikina a sanyaye, domin na san babu wani kuɗi da zan samu a gurin Khalifa. Ashe ma abin da ban sani ba, gidan yana nan ya kusa kamawa da wuta saboda na fita tun safe ban dawo ba har la'asar. Dan canjin da ya rage min na hau a caɓa da shi na iso gida. Sai da na fara biya na faɗa Malika halin da nake ciki ina kuka sannan na shigo gidan. Gidan uban wa kika fito? Ita ce madadin amsa sallama ta da yi kasancewar yana cikin ɗaki ne sallama. Asibiti. Na amsa jiki ba ƙwari, murya na fita da kyar. Ina kika samu kuɗin zuwa asibiti? Da izinin wa kika fita? Idan ma na tambaye ka ba za ka bar ni ba. Kuɗin kuma dama ina da shi. Ƙarya kike, sai dai idan satar min kika yi, ko kuma kin fara baƙin halinku na kafirai. Wato yanzu ya kake fara fita baki faɗa min ba. Na kalle shi cike da takaici da nadama da baƙin ciki. Na ce wai kai Hamza wani irin zuciya gare ka ne? A matsayinka na musulmi mai addini bai kamata a same ka haka ba. Ɗabi'unka da ka nuna min ba su na tarar ba. Ka zalunce ni, kai da iyayenka kun ci amanata.
Gaskiya dai kam Hanza ka ci amana Emily. Wai a haka ma fa ba ya ce ta gudu a gaban iyayenta ba. Kusa a duk lokacin da yarinya ta gudu ta bi saurayi, to dama sakamakon da yake saka mata da shi kenan. Amma kuma an ce ana barin halal ko don kunya. Sannan kuma me ma ta yi musu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.